One, two, three, come on!
Assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Yau ma mun zo muku da wani sabon tutorial yadda ake ɓoye ainihin waton folder a cikin memory card ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Kawai iya cikin memory ka za ka ɓoye ko folder ko wani music ko wani bidiyo in kana so, haka za ka ɓoye shi ba tare da ka yi amfani da wani application ba. To yanzu abin da za a yi kai tsaye kawai, bari mu shiga cikin waton ainihin memory card namu na waya. Bari mu shiga. Yawwa, memory card, insha Allah yanzu za mu shige shi. To yanzu mun shiga cikin memory kamar yadda kuke gani. To a nan sai ka duba ga all file gashi nan, sai ka danna a kan shi. Sai ka dawo kan memory card naka, sai ka danna a kan shi. To yanzu gashi nan ga foldodi nan kana gani. To wane folder ne za mu duba mu ga meye ne a cikinsu? To yanzu kamar dai yadda kuke gani, ga wani folder nan an rubuta mata downloading. Wannan folder da aka rubuta downloading, bari mu gwada a kanta. Mun shiga
cikin shi yanzu. To kamar dai yadda kuke gani, ga nan application daban-daban a cikinsu, irin su APK editor, ga nan computer launcher, ga nan Google Chrome da dai sauransu. Ga shi nan dai kana ganin application, ga shi nan har da WhatsApp. To yanzu za mu gwada aiki akan ita wannan folder, shine abin da za mu nuna muku cewa. To yanzu ga shi nan mun zo kan folder, har yanzu za mu danne a kan shi haka. Yanzu ga shi mun danne. To abin da za a yi, ga wasu key a nan guda uku. Yawwa, sai ka danna a kansu. Ga shi mun danna, yanzu ya nuna maka rename. Kamar yadda muka danna, ga shi yanzu ya nuna ma rename. To sai ka taɓa kan wannan rename ɗin da aka nuna ma kamar za ka abin nan. To yanzu ga shi ya nuno mana folder mu, ga shi kamar haka. To yanzu sai ka ɗan taɓa ƙasan wannan D ɗin. Yawwa, kamar yadda kake gani ga shi nan, sai ka saka ɗigo ɗigo, ga shi nan a nan, ga shi nan kamar yadda na taɓa shi ɗin nan, ga shi nan. To yanzu ka ga ka saka ɗigo a wannan waje, ga shi. Yawwa, to yanzu sai ka zo nan ka danna OK. Ga inda aka rubuta OK a nan. To ka danna OK, yanzu folder ta ɓuya. Kamar yadda kake gani, duk yadda za ka bincika ba zai yiwu ka samu wannan folder ta downloading ba. Ka ganta? To yanzu an ɓoye folder kenan. Yawwa, so kamar yadda kake gani yanzu mun ɓoye folder mu. To haka idan za ka ɓoye, idan kana da buƙatan ka ɓoye kuma single application ne, misali bari mu shiga Xender. Gashi mun shiga Xender. Misali bari mu shiga kan audio. To gashi nan mun hau kan audio namu. To a audio nan gashi nan mun samu karatuttuka daban-daban, ga su nan a wajen kamar dai yadda kuke gani ɗin, insha Allahu rabbi. Muna cikin folder namu na memory. To gashi nan, bari mu duba, ga wani ƙasida nan da aka rubuta Gausiya a jikin shi, number one Gausiya. To abin da za ka yi shine, shi ma za ka click a kan shi ka danne. Yanzu gashi ka danne shi. To shi ma sai ka sauko ƙasa nan, ga key da kake gani ƙwaya uku ɗigo-ɗigon nan, sai ka danna a kai. To gashi nan ka danna, sai ka yi rename. Kamar yadda kake gani, gashi nan an rubuta rename, sai ka taɓa shi. To yanzu ka taɓa rename. To shi yana da hanyoyi da kake gani kamar guda biyu zuwa uku. Yanzu a nan ka ga gashi na rubuta maka MP3. To ka sa MP3 nan, to shi kenan a yadda yake a MP3 shi nan, sai ka ƙara ɗigo a gaban MP3 nan, sai ka saka masa bat kamar haka. To sai ka danna OK, OK nan. To shikenan, yanzu kar ka manta wannan folder taka, in ka duba ga ta nan an sa mata question mark. To wannan folder babu yadda za a yi yanzu wannan folder ka buɗe ta ta maka amfani.
Ko ya za a yi kuma folder nan, kar ka manta ba wai ta ɓaci ba ne. Za ka iya dawowa ka gyara ta kamar yadda kuke gani, insha Allahu rabbi. To yanzu bari mu koma ainihin inda muka yi aiki akan downloader folder ɗin nan. Yanzu za mu sake komawa domin mu nuna muku yadda za a dawo da shi ya buɗe. To in ka lura a nan ga wani alamar ido a nan, to sai ka taɓa kan shi. Ka taɓa kan wannan alamar ido, sai ka taɓa show hiding folder, show hiding folder file, gashi nan, ka taɓa kai. To yanzu gashi nan kamar yadda kake gani, ga nan folder ka ta downloading tana nan a sai ka sake danna kanta kamar haka. To har yanzu dai ka danna kanta, sai ka duba inda aka ɗan saka ɗigo da dash ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka, ka sake taɓa rename kamar haka. To sai ka dawo ka goge wannan ɗigo da ka yi na farko, sai ka sake danna OK. To a yanzu folder ka ta downloading ta dawo kan aiki, gashi ka gani kamar yadda muka nuna muku application ga su nan kamar dai yadda muka nuna muku su ɗazu, ga su nan. To mun buɗe wannan folder na downloading da muka yi, sai mu koma mu nuna muku ainihin yadda kuma za mu dawo da wancan audio da muka rufe. To shi kuma wannan audio da muka rufe shi, kamar yadda ka sani, shi ma za ka shiga folder na shi. Ɗazu mun shiga folder na Xender, to yanzu ma folder na Xender za mu sake shiga kamar haka. Ga audio nan, yanzu mun shiga audio. To har yanzu dai in ka lura wannan folder ga ta nan da alamar question mark a kanta wanda aka rubuta 1.gaussiya. To sai ka danna kan shi kamar haka, ka click, sai ka dawo ka danna wannan, yawwa, sai ka yi rename. Idan ka renaming nashi, sai ka yi haka, sai ka goge wannan rubutu da ka yi a gaban shi kamar haka. To insha Allahu rabbi folder ka za ta dawo tana aiki. Ga ta nan, ka ga ita ma an ɗauke mata wannan question mark da yake kanta. A ƴan uwa, idan kun ji daɗin wannan karatu da muka karantar muku, sai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, sai ku share wa sauran abokananku. A kasance tare da Tukulma TV, Tukulma 2 TV channel YouTube.